لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a karo na 10 a cikin wannan shiri na musamman, kurakuran mata a aikin haji. Yau shirin zai yi duba ne zuwa ga kurakurai da mata sukan iya fadawa a cikin ibadan nan ko zikirin nan mai matuƙar muhimmanci a cikin ibadar aikin haji, wato at-talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan wani take ne na musamman da yake bantu da ibadar aikin haji ko kuma ibadar umra. Akwai kurakurai da mata kan iya fadawa a cikin wannan zikiri. Na farko shine sakaci da yin shi. Za ki iya zamu mata suna zaune suna ta hira, suna wasu abubuwa, su shagaltu da wasu hidindimu da bacci da waya da chatting da sauran abubuwa. Bayan abin da ake so, da zaran kin fita minan nan to ki dage bakin rai bakin fama, daga nan 8 ga wata ɗin nan ki ta kwarara talbiyarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi da cewa wani aikin haji ne yafi falala, sai ya ce afdalul hajj al'ajju wasajju. Mafi falalar aikin haji shine al'ajju, wanda aka yawaita yin talbiya a cikinsa, aka maimaita, aka nace yin talbiya. Sannan kuma asajju shine aikin hajin da aka kwararar da jini a cikinsa. Malamai suka ce to wannan yana nuni zuwa ga aikin haji na tamattu'i ko na qirani, domin shine ake yin yanka a cikinsu. Da haka yawai rashin yin talbiya da yawa ya zamanto kamar kina murƙushe wata sha'ira ne, wata alama ta musamman da wannan ibada mai girma take da shi. Da haka yar uwa ki kula. Kuskure na biyu akan abin da yake da alaƙa da talbiya shine wasu mata in sun tashi za su yi talbiya sai su dinga ɗaga sautin su idan suna yi. Daga nesa ana jiyo su ta Allahu labbaik Allahumma labbaik, ake ji wata kamar zabiya, ita kaɗai kina jiyo ta tana ta ɗaga murya tana yi. Wannan baya cikin abin da aka so mace ta yi. Ibn Abdulbar rahmatullahi alaihi yake cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa sunna ga mace shine idan ta tashi za ta yi talbiya to ta sanar da kanta ko ta jiyar da kanta wannan talbiya, ma'ana iya sautin da bai wuci ke da watakila wadda take gefen ki ko daman ki ko hagun ki ba, ba wai so ake ki daga sautin har ya zamanto ya bayyana ba. Yace saboda kamar ita mace an keɓance ta ne daga wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Jibril ya zo mishi yake cewa da shi ya yi mawa a sahabbai umarni da cewa su ɗaga sautin su a talbiya domin alama ce ko sha'ira ce a cikin sha'air na ibadar aikin hajji. Da haka ki talbiya da sautin ki saisa saisa. Abu na uku cikin kurakurai shine at-talbiyal jama'iyya. Wannan haɗa sauti da ake yi tare a yi ta rera talbiyan nan a yi ta yi tare. Ba wai ɓangaren mata kaɗai ba, har maza ma ana haka. Kuma abinda malamai suke cewa wannan bai tabbata ba daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik yake cewa mun kasance a hajjatul wada'i tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da mu akwai wanda yake yin kabbara, akwai wanda yake yin hailala, akwai wanda yake yin talbiya. Sai malamai suka ce to anan za mu fahimci ashe kowa yana zikirin da ya samu dama ne, zikirin da watakila in an yi wannan an gaji sai wane juya ya koma wancan wane, kowa yana yin nasa. Wanda wannan yana nuna ba sai an haɗa baki an yi ta rerawa ba. Babu laifi wani lokaci idan an ga mutane sun shagala ana ta hira ana surutu a samu wata ta tunatar ci gaba da talbiya ko ta ƙi su ɗaya domin mutane su farka, amma ba ana nufin a haɗu tare a yi ta rerawa ba. Wannan shine kusan kurakurai da mata su kan iya faɗa akan abin da ya shafi talbiya. Idan an kwana a Mina an tashi washe gari za a tafi Arafa, to kuma ranan ne al'amura fa suka kan kama gadan-gadan. Kuma daga lokacin ne su tari alhazai wani lokaci sukan shiga ruɗani da ɗimuwar me za su yi, me za a bari, ya za a yi, ya za a yi. To don haka daga gobe Arfa da za mu tashi insha Allahu ta'ala za mu ji kuma irin nau'in kurakuran da mata sukan iya faɗawa a ciki bisifa khassa ko kuma alhazai ga baki ɗaya a ɓangaren maza da mata kenan. Haka za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci.
A zama na gobe insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.